To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Nazir M. Ahmad ya ɓallo kansa da kansa ruwa bisa yadda ya sa kansa a wani hali na kakanikayi. Hakan ne ya sa jama'ar da suke kallon fim ɗin Labarina suka ce tabbas abin da ya faɗa kan Nafisa Abdullahi su ma ba su yarda ta haƙura ba, kuma ba su ba ta goyon bayan ta janye ba, saboda wannan abin da ya taɓa mata darajarta da mutuncinta. To masu saurare, don jin abubuwan da Naziru ya faɗa kan Nafisa Abdullahi, abin zai ƙona ma rai, sannan kuma abin zai baka haushi, kuma abin zai baka mamakin gaske bisa yadda ya yaɓa mata wasu maganganun maganganu kuma yi mata gori da wasu abubuwa. Wasu abubuwa da Naziru M. Ahmad ya faɗa mata, wannan dalilin ne yasa jama'a suka ca a kan Naziru, kuma mai gidansa kuma yayansa bai goya masa baya ba. Kaga wannan shi ake kira da rayuwa. Idan naka yi laifi, ka nuna masa ya yi laifi, saboda hakan ne zai tabbatar da ba daidai ya aikata ba. Wannan dalilin ne yasa Naziru M. Ahmad Aminu Saira baya son sa, sannan kuma baya ƙaunarsa, saboda ya ga mai gidan nashi kuma ya nasa bai goya masa baya ba. Duk mutumin da ya ji abin da Naziru ya faɗa kan Nafisa Abdullahi, za ka ce abin da ya fi wannan hukuncin ma a yi masa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin da suka wuce, da ko a ce shekara 4 da suka wuce, Naziru M. Ahmad an kai sa gidan prison har ya samu ya yi kwana ɗaya saboda ɓarin zance. To gashi ya maimaita irinsa. Hakan ne yasa ta ce ko da arzikinta ta samu a duniya zai ƙare, dole sai dai shara da Naziru M. Ahmad. Wannan dalilin ne yasa sai da Mobis a matsayinsa na mai gidanta kuma mai gidansa yake rarrashin ta kuma yake ba ta haƙuri, take cewa amma ita ba za ta haƙura ba, saboda abin da ya mata ya taɓa mata mutuncinta kuma ya taɓa mata kimarta. Wannan dalilin ne yasa ta ce gaskiya ita ba ta ga zai sa ta haƙura ba. Za ku ji wasu abubuwa da Naziru M. Ahmad ya ƙara, wani abun da ya ƙara hassala Nafisa Abdullahi a cikin zuciyarta. Bayan suna wannan tsaka da case ɗin, sai kira ta a private number, yake ce mata so yake ta janye wannan case ɗin, ta faɗa masa ko nawa take so zai ba ta. Ya ce mata ko za a raba, ko zai raba arzikinsa kaso biyu, ya ba ta rabi ne. Ta ce ai ko duka zai ba ta, wannan mutuncin ta ya fi wannan abin da zai ba ta. Hakan ne sa ta ce in ta ga ta janye case ɗin nan, to fa sai dai in mutuwa ta yi. Ta ce in dai tana numfashi sai ta ƙwato wa kanta da kanta 'yanci, saboda in ta ƙyale shi gaba ma wata zai yi wa ba ita ba. Abin da ya ƙona mata rai kuma ya caza mata rai, ita abin da bata yi ba kuma abin da bata san ta yi ba, saboda me zai mata sharri kuma har yi mata ƙarya ce ta aikata. Wannan dalilin ne yasa ta ce shi yasa ta fita daga harkar Naziru M. Ahmad, saboda ta fuskanci rayuwarsa wata ɗabi'a ce da shi ta daban a cikin al'umma. Shi yasa ta fita daga sabgarsa, saboda ba ta son abin da zai je ya kai kawo. Jama'a sun yi murna bisa yadda ta dage kuma ta jajirce akan sai ta ƙwato kanta da kanta 'yanci, saboda ta ce tabbas abin da ya mata ya taɓa mata darajarta, sannan kuma ya taɓa mata mutuncin nata. Mutane sun yi maganganu, suke cewa tabbas abin da Naziru M. Ahmad ya aikata wa Nafisa Abdullahi sam sam ya saɓa doka, sannan kuma ya saɓa wa ƙa'ida. Ga abubuwan da Naziru M. Ahmad ya faɗa wa Nafisa Abdullahi, wannan zancen ne aka ya fito ya faɗa mata. Ga abin da ya faɗa mata, kuma za mu faɗa muku gaskiyar abin da ya sa ta ce ba za ta iya haƙura ba. Ya ce mahaifiyar Nafisa Abdullahi ba a san mahaifinta ba, sannan kuma ba a san mahaifinta ba, kuma wanda ya kawo ta industry da giya ya kawo ta industry. Wai mutum da ya kawo ta fim ya ce giya ce a hannunsa. Kaga kenan ita ba kenan, kaga ita kenan Nafisa Abdullahi ba a gidan ɗa'a ba ce, sannan kuma ita gidansu ba gidan tarbiyya ba ne. Wannan abun ne ƙona mata da kuma ya hassala mata ranta, ta ce tabbas ba ta ga abin da ya sa ta janye wannan case ɗin ba. Dole sai iyayensa sun shigo cikin case ɗin nan, kuma dole sai an yi masa hukunci mai tsanani, saboda ko don 'yan baya, saboda idan ba a ɗauki mataki a kansa ba, wata ma yi mata zai yi. Wannan dalilin ne ya sa Naziru M. Ahmad ya nuna gazawarsa bisa yadda.